Mohandas Karamchand Gandhi shine cikakken sunansa, ya kasance lauya mai adawa da mulkin mallaka kuma masani ta fannin siyasa wanda ya yi amfani da basira wajen jagorantar gudanar da yaƙin neman 'yancin ƙasar Indiya daga mulkin Birtaniya cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba. Ya zama babban abin koyi ga ƙungiyoyi masu yaƙi akan 'yancin ɗan adam a faɗin duniya. A cikin bidiyon mu na yau zan ba ku ɗan takaitaccen tarihin Mahatma Gandhi, yadda ya zo duniya, gwagwarmayar da ya sha na neman 'yanci da kuma yadda ya bar duniya. Ina fata za ku yi subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne, ku yi follow, ku yi like, ku yi share idan kuna kallon mu daga TikTok ko Facebook. Ba tare na ɓata muku lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon mu na yau. An haifi Gandhi a ranar 2 ga watan Oktoba shekarar 1869 a cikin wani dangi mai suna Gujarati Hindu a wani gari mai suna Porbandar, wanda a yanzu ake kiran shi da Sudamapuri. Mahaifinsa sunansa Karamchand Uttamchand Gandhi, ya yi aiki a matsayin Diwan, wato babban minista a wannan lokaci na jihar Porbandar. Sunan mahaifiyarsa Putlibai, ita ma ta fito ne daga wannan dangi nasu. Mahaifiyar Gandhi ta haifi 'ya'ya huɗu, Gandhi shine na ƙarshe daga cikinsu. A lokacin yarintar Gandhi ya kasance mai kazar-kazar, baya zama haka kawai ba tare da yin wani abu ba da ya shafi aiki ko kuma wasa. A shekarar 1874 ne mahaifin Gandhi ya bar garin Porbandar ya koma wata jiha da ake kira Rajkot. A can ya zama mai bada shawara ga babban ministan jihar, Thakur Sahib. Rajkot ta kasance jiha mai matuƙar girma da ɗaukaka, kasancewa hukumar siyasar Birtaniya tana can ne ɗungurungun. A shekarar 1876 ne mahaifinsa ya zama babban ministan jihar Rajkot, inda ɗan uwansa mai suna Tulsidas ya gaje shi a can ya zama babban ministan Porbandar. Bayan mahaifin Mahatma Gandhi ya zama babban minista a birnin Rajkot, sai kwazo ga baki ɗaya iyalinsa suka dawo nan da zama. A lokacin da Mahatma Gandhi ya shiga ɗan shekara 9 a duniya, sai aka sa shi wata makaranta da ke Rajkot wadda ke kusa da gidan gwamnati, watan gidansu kenan. Yana ɗan shekara 11 ya shiga makarantar sakandare. Gandhi ya kasance mai hazaƙa a lokacin da yake makaranta, ya karɓi kyaututtuka daban-daban na girmamawa. A watan Mayun shekarar 1883, lokacin Gandhi ya cika ɗan shekara 13, sai aka yi masa aure. Aka aura masa wata yarinya mai shekara 14 mai suna Kasturbai Gokuldas Kapadia. Aure ne da aka yi bisa al'adar dangin nasu. A saboda wannan aure bai je makaranta ba na tsawon shekara guda, amma daga baya ya koma. A ƙarshen shekarar 1885 ne mahaifin Gandhi ya rasu. A lokacin yana ɗan shekara 16, matar shi kuma 'yan shekara 17. Duk da wannan shekara, Gandhi da matarsa suka haifi jaririnsa na farko wanda ya koma bayan kwanaki kaɗan da haihuwarsa. Mutuwar mutane masu muhimmanci guda biyu a shekara ɗaya ya matuƙar taɓa Gandhi. Bayan Gandhi ya cika ɗan shekara 18 a shekarar 1887, sai ya samu kammala karatunsa na sakandare. Bayan shekara guda, a shekarar 1888, sai shiga wata kwaleji da ake kira Samaldas da ke jihar Bhavnagar. Daga baya kwalejin ta zama cibiyar bayar da kwalin digiri ta farko a cikin manyan makarantun da ke yankin. Amma kuma bai kammala kwalejin ba, ya bar karatu ya koma garinsu can Porbandar da yake bayan rasuwar mahaifinsu ya tattara iyalinsa ya mayar da su can asalin garinsu. Bayan ya samu wani lokaci a gida, Gandhi ya so koma makaranta amma kuma ba shi da kuɗi. Ya nemi komawa ta kwaleji da ke Bombay amma ta fi ƙarfinsa. Ana cikin haka sai wani abokin mahaifinsa mai suna Dave Joshiji ya nemi izini wajen dangin Gandhi domin tura shi wata makarantar koyon lauyanci da ke birnin London a ƙasar Ingila, amma mahaifiyarsa da matarsa suka ƙi amincewa. Mahaifiyarsa ta ce sam ita ba za ta yarda ɗanta ya nisa da ita ba. Ana cikin haka ne wani kawun Gandhi ya shigo cikin lamarin, ya zauna da iyayen shi da sauran dangin shi wanda suka ga za su iya amincewa da zaman, ya musu bayani. Bayan wannan zama ne mahaifiyarsa da matarsa suka amince da tafiyar Gandhi ƙasar Ingila. Amma kuma danginsa ba su amince ba, sun ce idan har ya sake ya tafi London, to ya tabbata cewa ya bar dangin na har abada, inda suka fake da cewa idan har Gandhi ya je wajen Turawa, to babu shakka zai bar addinin Hindu da kuma al'adarsu, inda ya musu alƙawarin cewa ba zai taɓa barin addini da al'ada ba, amma ba su yarda ba duk da haka, kuma bai hana Gandhi tafiya ƙasar London ba. A ranar 4 ga watan Satumba shekarar 1888, Gandhi ya tashi daga Bombay zuwa birnin London. Bayan isar Gandhi birnin London, sai ya shiga wata jami'a domin koyon harshen Turanci, inda ya samu shekara ɗaya daga shekarar 1888 zuwa shekarar 1889. Daga baya ya ci gaba da karatunsa na lauyanci. A lokacin da Gandhi yake London, ya shiga ƙungiyoyi daban-daban inda ya iya magana a bainar jama'a da kuma warware matsaloli. A wannan taƙi ma Gandhi ya shiga tsakanin wata rigimar kasuwanci saboda rashin albashi, ko in ce ƙarancin albashi. A lokacin ne Gandhi ya fara jagorantar zanga-zangar lumana, inda ya jagoranci wani yajin aiki na ma'aikata. A sakamakon haka aka ƙara masa albashi. Hakan ya faru ne a wani yanki da ake kira Docklands a birnin London. Sun ji matuƙar daɗi sosai, inda suka nuna godiyarsu ga Gandhi. A lokacin da Gandhi yake ƙasar Ingila, al'adun Turawa ya so ya tasiri a kansa, tunda har ya so ya shiga wata makaranta ta koyi rawa. Amma idan ya tuna cewa Ya yi ma mahaifiyarsa alkawari sai ya fasa. Amma duk da haka sai da wata ƙungiya ta masu cin kayan itatuwa ta rinjaye shi, su ne waɗanda ake kira da vegetarians, ba sa cin nama. Bayan Gandhi ya cika ɗan shekara 22 a shekarar 1891, sai ya koma ƙasar Indiya daga ƙasar Birtaniya. Isarsa ke da wuya ya samu labarin cewa mahaifiyarsa ta mutu. Ya yi matuƙar jin ba daɗi saboda duk tsawon shekarun da ya ɗauka a London bai san cewa mahaifiyarsa ta mutu ba, kuma ba a tura mai wasiƙar mutuwar ba. Bayan Gandhi ya ɗau ɗan lokaci a Indiya, sai so ya kafa wata doka a birnin Bombay, amma yunƙurin nashi ya ci tura saboda ya gaza amsa tambayoyi da kuma dalilan kafa wannan doka. Bayan haka ya tattara inashi inashi ya koma jihar Rajkot, can inda mahaifinsa ya yi babban minista. A lokacin ne kuma ya shiga siyasa tsundulundum. A lokacin ya yi takara da wani baturen Birtaniya mai suna Sam Suni, inda ya nemi babban ministan Rajkot, amma kuma bai yi nasara ba. A shekarar 1893 wani musulmi mai suna Abdullah a nan ƙasar Indiya ya tuntuɓi Gandhi ya ce taimaka mishi ta fannin aikin lauyanci. Abdullah dai ya kasance hamshakin ɗan kasuwa mai jigilar kayayyaki daga Indiya zuwa South Africa, watan ƙasar Afirka ta Kudu kenan. Abdullah yana da ɗan uwa a can birnin Johannesburg da ke ƙasar ta South Africa da yake buƙatar lauya a wata shari'a. Kuma sun fi son wanda ya fito da ƙasar Indiya saboda zai fi jajircewa da nuna jin kai akan ɗan uwan nasa. A lokacin da Gandhi ba shi da wani aikin yi, ya amince da wannan buƙata ta Abdullah, amma ya tambaye shi nawa ne za su bashi. Abdullah ce za su bashi euro 105, wanda a darajarsa ta kai dala Amurka 4,143 a shekarar 2023, kuma za su ɗauke mai kuɗin jirgi zuwa da dawowa. A lokacin da ƙasar South Africa ita ma ta kasance ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya ne. Abdallah shine silar Gandhi zuwa ƙasar South Africa. A cikin watan Afrilun shekarar 1893, Gandhi ya tashi daga ƙasar India zuwa South Africa don ya kasance lauya ga ɗan uwan Abdallah. Bayan isar Gandhi South Africa, a nan ne fa ya fara gamuwa da matsaltsalu iri-iri. Na farko dai ya fara fuskantar wariya da kyara saboda launin fata da al'adunsa. Ya je shiga jirgin ƙasa aka hana shi shiga, ya shiga wani kuma suka jefo shi daga jirgin ƙasan. A wannan rana dai Gandhi bai samu shiga jirgin ƙasa ba. A nan tashar jirgin ya kwana duk da irin sanyin da ake yi, gashi babu bargo, kayan da ya sa kaya ne na al'adun Indiya. Tun a wannan dare dai Gandhi ya fara tunanin komawa ƙasarsa ta Indiya. Amma saboda ra'ayi na ƙwatar 'yancin kai da Gandhi yake da shi, sai fara tunanin yin zanga-zanga domin ƙwatar 'yancin shi a matsayin shi na ɗan adam. Washe gari dai Gandhi ya samu ya shiga jirgin ƙasa, amma ba su bashi ya zauna cikin Turawa ba, sai dai ya zauna a ƙasa. Bayan ya isa kotu domin gudanar da shari'ar ɗan uwan Abdallah, sai alkali ya umarce shi da ya cire rawaninsa, amma ya ƙi. Haka dai aka bar shi ya zauna wannan zaman shari'a. A lokacin da Gandhi yake South Africa, an haramta wa Indiyawa bi ta kan hanyar da mutane ke bi, sai dai su bi ta gefen hanya. Don akwai wani lokaci ma da Gandhi yake tafiya akan hanya, jami'an tsaron Turawa suka zo suka tura shi cikin kwata saboda ya bi ta kan hanyar da mutane suke bi, kuma cewa shi ba Indiya ne. Amma duk da haka Gandhi bai yi nadamar zuwa South Africa ba. A ƙarshe dai shari'ar da ta kawo shi ƙasar South Africa ta ƙare, kuma shi ya nasara a shekarar 1894, shekara guda kenan, inda al'ummar Indiyawa suka shirya mai liyafa domin taya shi murna. Daga nan kuma ya fara shirye-shiryen komawa ƙasarsa ta Indiya. Amma sai Gandhi ya fara tunanin cewa idan har ya tafi ya bar al'ummar Indiyawa cikin wannan hali da suke ciki, to bai kyauta ba, don haka dole ne ya tsaya kwatar musu haƙƙinsu. A sakamakon haka Gandhi ya fasa komawa Indiya. A lokacin kuma an fito da wata doka da ta hana Indiyawa kaɗa ƙuri'a a zaɓe, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Gandhi ya fasa komawa Indiya. Matakin da Mahatma Gandhi ya fara ɗauka na farko shine zuwa ya sami sakataren mulkin Birtaniya mai suna Chamberlain Joseph domin duba wannan sabuwar doka da suka fito da ita na hana Indiyawa kaɗa ƙuri'a a zaɓe, amma a ƙarshe dai bai samu nasara ba. Daga nan kuma ya ɗaura ɗamarar yaƙi da su, ya fara jawo hankalin Indiyawan da ke ƙasar South Africa, ya ƙirƙiri wata ƙungiya ta tarayyar Indiyawa a ƙasar mai suna Natal, duk dai a wannan shekara ta shekarar 1897. Wannan yunkuri na Gandhi ya yi matuƙar tasiri kan Indiya a ƙasar South Africa, inda ya cusa musu ra'ayin shiga siyasa su ma a dama da su, inda suka ƙirƙiri jam'iyyar siyasa mai zaman kanta aka sa mata wannan suna na Natal. A cikin wannan yunkuri na Gandhi, fararen hula Turawa sun sha kawo mai hari na kisa, amma yana tsallakewa. A lokacin wani yaƙi da ake kira Boer War da ya faru a shekarar 1900, Gandhi ya yi niyyar taimakawa Turawan mulkin mallaka ta hanyar bayar da haɗin kansa da kuma mabiyansa. Amma Turawan suka ce Indiya ragwage ne, babu abin da za su iya taɓukawa. Duk da cewa kalaman sun ɓata wa Gandhi rai, amma bai fasa abin da ya niyya ba. A nan ne ya haɗa sojojin Indiyawa guda 1,100 za su tallafa wa sojojin Birtaniya. Ya sa aka ba su horo, wasu aka ba su horo ta ɓangaren yaƙi, wasu kuma ta ɓangaren likitoci, wanda har da shi kansa ya faɗo a ɓangaren likitocin. Bayan wannan yaƙi, Gandhi da wasu Indiyawa 37 sun samu lambar yabo daga wajen sarauniyar Afirka ta Kudu, wato South Africa a wannan lokaci.
A shekarar 1906, wata sabuwar gwamnati ƙarƙashin mulkin Travers na mulkin Birtaniya ta fitar da wata sabuwar doka da ya tilasta rijistar al'ummar Indiyawa da 'yan China domin su ma a san da su. A nan ne burin Mahatma Gandhi ya fara cika na samarwa Indiyawa 'yanci a South Africa. Haka zalika, a ranar 11 ga watan Satumba wannan shekara, Gandhi ya haɗa zanga-zangar lumana a birnin Johannesburg a karon farko domin yaƙi da wariyar launin fata da ake nuna wa Indiyawa da baƙaƙen fata 'yan asalin South Africa. A ƙarshen wannan zanga-zanga dai, Mahatma Gandhi ya yi nasara, ya samu 'yanci ta fannin wariyar launin fata. Bayan wannan zanga-zanga tashi ta farko, ya haɗu da wasu mutane guda biyu wanda ra'ayinsu ya zo sak irin nashi na yaƙi da cin zarafi da Turawan Birtaniya ke yi wa baƙaƙen fata a ƙasar. A zahirin gaskiya, Mahatma Gandhi ya zama babban abin alfahari ga baƙaƙen fata a faɗin ƙasar South Africa. Ya kuma samu kyaututtukan zaman lafiya daban-daban a faɗin ƙasar. Haka dai Gandhi ya muƙarrabansa suka yi ta gwagwarmaya na nemo 'yan Afirka da Indiyawa 'yanci a ƙasar South Africa. A shekarar 1910, Gandhi ya fitar da wata jarida mai taken suna Indians Opinion. Jarida ce mai ɗauke da bayanan nuna rashin goyon bayan wariyar launin fata da Turawa ke nuna baƙaƙen fata a ƙasar, da kuma hana Indiyawa kaɗa ƙuri'a, haɗi da adawa da mulkin Turawan Birtaniya. A wannan wasiƙa ta Gandhi, ya bayyana cewa Turawa ba suke da ƙasar ba, Indiyawa ba suke da ƙasar ba, haka zalika 'yan China da ke South Africa ba suke da ƙasar ba, baƙaƙen fata 'yan Afirka suke da wannan ƙasa, don haka ya kamata a saka musu mara. Wannan jarida ta karaɗa ko'ina a faɗin ƙasar South Africa, kuma hakan ya jawo tangarɗa ga mulkin Turawan mulkin mallakar wannan lokaci. Bayan goyon bayan dubban al'umma da Mahatma Gandhi ya samu a wannan lokaci, sai kafa wata al'umma mai zaman kanta da taimakon abokin shi Turawa guda biyu, Herman da Bach, inda suka sanya mata suna Tolstoy Farm kusa da birnin Johannesburg, wadda ta ƙunshi Indiyawa da 'yan Afirka zalla. A shekarar 1915 kuma Gandhi ya tattara inashi inashi ya bar South Africa domin komawa ƙasarsa ta India, inda ya bar su su ci gaba da gwagwarmaya, kuma ya riga ya musu mai wuyar tunda ya ƙarfafa musu gwiwa, ya neman musu 'yanci ta wani fanni. Bayan sun ɗauki shekaru suna wannan gwagwarmaya, sai a shekarar 1994 burin Gandhi ya cika. Baƙaƙen fata, Indiyawa da 'yan Afirka suka samu 'yancin kansu. Mahatma Gandhi ya zama gwarzo da waliyi a gurin mutanen South Africa. Gandhi dai a maimakon shekara guda da ya zo South Africa yi, sai da ya kwashe shekaru 22. To yanzu kuma mu koma kan gwagwarmayar da ya yi na neman ma ƙasar Indiya 'yanci. Komawar Gandhi ƙasar Indiya a shekarar 1915, Gandhi da ya riga ya fara sanuwa a faɗin duniya, duba da irin rawar da ya taka wajen kafa ƙungiyoyin siyasa, hari da ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya masu neman 'yancin kai a ƙasar South Africa, da kuma kishin Indiyawa a duk inda ya tsinci kanshi. Babban masani ne wajen jagorantar al'umma. Duba da hakan, jam'iyyun siyasa a ƙasar Indiya suka fara neman shi, amma ya ƙi bin su. Da ƙarshe dai ya amincewa wani mutumi da ake kira Gopal Krishna Gokhale, babban ɗan siyasa ne a ƙasar Indiya kuma mai ra'ayin samun ma ƙasar Indiya 'yancin kai, wanda hakan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Mahatma Gandhi ya bi wannan mutumi. Gandhi ya shiga majalisar dokokin ƙasar Indiya, kuma an gabatar da shi ga al'ummar ƙasar Indiya da siyasar ƙasar, inda ya shiga wata jam'iyya da ake kira Congress Party, wanda shi wannan Gopal ɗin yake jagoranta. Gandhi ya ɗauki tsarin sassauci na ra'ayin Gopal bisa al'adun Birtaniya, inda ya canja shi koma tsarin Indiyawa. Daga baya kuma Gandhi ya karɓi jagorancin majalisar dokokin ƙasar Indiya a shekarar 1920, inda ya fara kafa buƙatu daban-daban har zuwa shekarar 1930, lokacin da majalisar Indiyawa bisa jagorancin Gandhi ta fitar da sanarwa tana buƙatar a ba Indiya 'yancin kanta, amma Turawan ƙasar Birtaniya suka yi watsi da wannan buƙata tasu. Kasancewar Gandhi a matsayin shugaban majalisar dokokin Indiya tare da goyon bayan 'yan majalisu, sai suka janye goyon bayan su ga shugaban ƙasa na Birtaniya a wannan lokaci mai suna Raj, a lokacin da mataimakinsa ya ayyana yaƙi da ƙasar Jamus a watan Satumba shekarar 1939. Dalili kuwa shine Turawan Birtaniya ba su shawara da majalisar dokokin Indiya ba kafin su tono wannan yaƙi. Tashin hankali ya ta'azzara har sai da Gandhi ya buƙaci 'yancin kan Indiya cikin gaggawa a shekarar 1942. Hakan ya sa Birtaniya ta mayar da martani ta hanyar ɗaure shi a gidan yari tare da wasu ɗaruruwan 'yan majalisu. A wannan lokaci kuma ƙungiyoyin Musulmai na Indiyawa sun haɗe kai da Birtaniya kan adawa da Gandhi saboda ya ƙi amincewa a kafa ƙasar Musulmai mai zaman kanta, wato Pakistan. Sai a watan Agustan shekarar 1947 ne Birtaniya ta raba ƙasar Indiya gida biyu, inda ta ware Pakistan, ta ware ƙasar Indiya, ta ba kowa daga cikinsu 'yancin kanshi bisa sharuɗa da Gandhi ya ƙi amincewa da su. Amma kuma kafin wannan 'yancin kai, akwai wasu ƙalubale da dama da Gandhi ya fuskanta wajen yaƙin neman ma Indiya 'yancin kanta. Bara mu tsinduma cikinsu.
Babban nasarar da Mahatma Gandhi ya ta farko ita ce wadda ya yi a shekarar 1917 a sakamakon wani tashin hankali da ake kira Champaran a yankin Bihar. Rikicin Champaran rikici ne na manoma da galibinsu suka fi shuka wani abu da ake kira Anglo-India, inda kwamitin mulkin mallakar Birtaniya ta tilasta musu shuka wani abu da ake kira indigo, kuma suka tilasta musu siyar da shi bisa farashin da suka ka'ide musu. A saboda rashin jin daɗi suka kira Gandhi ya kawo musu ɗauki. A nan ne ya haɗa wata gagarumar zanga-zangar lumana ba tare da an yi amfani da makami ba. Daga ƙarshe kuma ya yi nasara, wanda ita ce nasarar shi ta farko a yaƙin da ya fara na zanga-zangar lumana da Turawan Birtaniyan Indiya. A shekarar 1918 akwai wani rikici da ya barke a wani yanki da ake kira Kaida. 'Yan yankin na Kaida sun fuskanci ambaliyar ruwa. A wannan sanadiyya suka ce Turawan mulkin mallaka da ta sassauta musu haraji, amma ta ƙi amincewa. A nan ne Gandhi ya shiga tsakaninsu da Turawan mulkin mallaka, inda ya haɗa gagarumar zanga-zangar lumana, har ta kai ga gwamnatin Birtaniya ta fara kama masu zanga-zanga tana kullewa. Amma duk da haka Gandhi ya ci gaba da jagoranta haɗi da jawo ra'ayin al'umma domin su ci gaba da wannan zanga-zanga har sai sun samu adalci, kuma ya umarce su da kan wanda ya sake ya biya haraji, ko da ko za a kashe shi ne. Rikici ya kai rikici, daga ƙarshe gwamnatin mulkin mallakar Birtaniya ta kwantar da wannan tarzoma a watan Mayun shekara ta hanyar ƙin karɓar harajin 'yan yankin Keda da kuma sakin waɗanda ta kama lokacin zanga-zanga. Haka zalika, a ƙarshen yaƙin duniya na farko, duk dai a wannan shekara ta 1918, Gandhi ya yi yaƙin neman 'yancin ɗaukar makami domin gwamnatin Birtaniya bata ba Indiyawa damar ɗaukar makami ba, inda Gandhi ya ce su ma suna buƙatar ɗaukar makamai domin kare kansu saboda ko da wani yaƙin zai faru a gaba, kuma ya zama wajibi su ma su shiga sojojin ƙasar domin koyon amfani da wannan makami. Wanda ya ja aka kamo Gandhi, suka zaunar da shi domin yi masa tambayoyi akan ra'ayinsa na ƙin tashin hankali. A nan ne Gandhi ya musu bayani, ya ce su ma suna buƙatar sojoji saboda su iya kare kansu. Da kuma aka ba shi dama, sai aka zo wajen samun sojojin. A nan ne Gandhi ya ƙasa a gwiwa, domin babu ba Indiyan da ya yarda ya shiga aikin soja saboda suna matuƙar tsoron mutuwa. A cikin shekarar 1919, bayan hatsaniyar yaƙin duniya na farko ta kwanta, a lokacin Gandhi yana da shekara 49 a duniya, ya nemi haɗin kan musulmai a ƙasar Indiya a fagen siyasa. Gandhi yana jin cewa haɗin kan Hindu da musulmai ya zama dole don ci gaban siyasar Indiyawa a wani ɓangare na yaƙin neman 'yanci da yake shiryawa. A lokacin da Gandhi ya haɗe kai da wata ƙungiyar musulmi ta wani mutumi mai suna Khalifa, masu bin aƙidar sunna a ƙasar Indiya. Bayan Gandhi ya haɗe kai da wannan ƙungiya ta musulman Sunni, sai ya samu goyon bayan ɗumbin musulmai a faɗin Indiya. Amma malaman Hindu sun so su tawaye da mulkin Gandhi saboda ƙin jinin musulmi da suke yi. A shekarar 1922 ƙungiyar Khalifa ta durƙushe a sakamakon kama Gandhi da aka yi biyo bayan shari da aka yi masa na tada zaune tsaye. Yawancin shugabannin musulmi sai suka yi watsi da Gandhi haɗi da majalisar Indiyawa. A wannan taƙi ne rikicin ƙabilanci ya ɓarke a ƙasar Indiya tsakanin Hindu da musulmi. Tashin hankali iya tashin hankali. An gwabza wannan yaƙi a faɗin Indiya. Har ita kanta majalisar Indiyawan ta rabe biyu a sakamakon bambance-bambancen ra'ayoyi da aka samu a tsakanin shugabannin majalisar. Shugabannin musulmi sun bar wannan majalisa ta Indiyawa, inda suka ci gaba da kafa ƙungiyoyin musulmi. Sai a watan Fabrairun shekarar 1924 aka sako Gandhi a sakamakon tiyatar appendix da za a yi masa. Bayan ya warke, sai ci gaba da yaƙin neman 'yancin kan ƙasar Indiya. A shekarar 1928 ya tura da saƙo daga Majalisar Indiya zuwa Majalisar Kolkata, wadda ta kasance majalisa ce ta Turawan Birtaniya, inda ya ce Majalisar Indiyawa na buƙatar 'yancin kan Indiya ko kuma a fuskanci sabon rashin haɗin kai. Amma dai bai samu wata kyakkyawar amsa ba. Gwamnatin Birtaniya ta yi watsi da wannan buƙata tashi. Duk da haka Gandhi ya ci gaba da turawa, ya rinka yin zanga-zanga kala-kala, har sai da gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin jagorancin Lord Irwin ya yanke shawarar zaman tattaunawa da Gandhi. Aka sanya hannu akan wata yarjejeniya tsakanin Lord Irwin da Mahatma Gandhi a cikin watan Maris shekarar 1931. Gwamnatin Birtaniya ta amince da sakin 'yan siyasan da ta kama a lokacin da ta kama Gandhi a wancan karo. A wannan yarjejeniya an gayyaci Gandhi da ya halarci wani taro da ake kira Round Table. Taro ne da aka shirya na musamman domin zaman tattaunawa da Mahatma Gandhi a ƙasar Birtaniya a birnin London, a matsayinsa na wakilin Majalisar Indiyawa. Sai dai kuma wannan taro ya kasance abin baƙin ciki ga Mahatma Gandhi, domin shi yana sa ran cewa a yi tattaunawa ce da za a yi tsakanin Indiya da Birtaniya domin su mika mulki. A maimakon haka sai gwamnatin Birtaniya ta karkata kan maganganun naɗa sarakuna a faɗin Indiya a maimakon su mika mulki. Hasali ma bayan wannan taro sai gwamnatin Birtaniya ta sake kama Mahatma Gandhi ta tura shi gidan yari a ƙoƙarin Na murƙushe tasirinsa na neman wa ƙasarsa 'yanci, inda suka keɓe shi da mabiyansa, suka kafa sabuwar gwamnati da za ta ringa juya tunanin mabiyan Gandhi don su ringa ɗaukar shi a matsayin maci amana. A yayin da Gandhi yake tsare a gidan yari, babban sakataren sa Mahadev ya mutu a sakamakon bugun zuciya. Haka zalika matarsa da ya aura tun yana ɗan shekara 13 ita ma ta mutu bayan ya kwashe watanni 18 a tsare a gidan yarin. A ƙarshe dai sun saki Gandhi a ranar 6 ga watan Mayun shekarar 1944 saboda rashin lafiya da yake fama da ita. Gwamnatin Birtaniya ba ta so Gandhi ya mutu a gidan yari. Ya fito ya tarar da wani tsarin siyasa na daban ba wanda ya bari ba. Ƙungiyar Musulmi sun ware, wanda a baya shi ya jawo su a jiki ya shigo da su siyasar ƙasar Indiya. Haka zalika sun wawashe rabin siyasar ƙasar ma ƙarƙashin jagorancin shugaban musulmai na wannan lokaci mai suna Muhammad Ali Jinnah, wanda a lokacin shi ma yana da ra'ayin kafa ƙasarsa ta kanshi, ƙasar musulmai, wato Pakistan kenan. A da dai Mahatma Gandhi da Jinnah kansa a haɗe yake, burinsa shine su samar wa ƙasar Indiya 'yanci, musulmai da Hindu da kowane addini ma su samu walwala a ƙasar Indiya. Amma bayan Gandhi ya shiga gidan yari, sai Muhammad Jinnah ya yi watsi da wannan dangantaka da ke tsakaninsu. Shi ma ya kafa sabon majalisa, amma iya musulmai kawai. A nan ne Gandhi ya ƙara haɗa wata gagarumar zanga-zangar lumana, inda ya ce ko za a kashe su ba za su taɓa miƙa wuya ba har sai sun samu 'yancin kai. Sai dai kuma 'yan majalisar Gandhi da 'yan zanga-zangarsa da yake da su da gwamnatin Birtaniya ta kulle tun a kamun da ta yi masa na farko ya sa Gandhi ya sha wahala wajen haɗo kan mutane, inda suka shiga gagarumin yaƙin neman 'yancin kai. Bayan an kai ruwa rana, a ƙarshe dai Birtaniya ta amince za ta miƙa mulki zuwa ga Indiyawa. Hakan ya sa Gandhi ya dakatar da wannan zanga-zanga, kuma gwamnatin Birtaniya ta saki wa'ancan mutane, 'yan majalisu da 'yan zanga-zanga da ta kama, kimanin mutane 100,000. Amma kuma Gandhi ya yi adawa da raba ƙasar Indiya gida biyu, inda majalisar Indiyawa ta umarci gwamnatin Birtaniya da ta tattara inata inata ta fice da ƙasar, amma ta tabbatar cewa ta ayyana ƙasar Indiya a matsayin 'yantacciyar ƙasa. Ta ɗayan gefen kuma ƙungiyar musulmi sun ce Birtaniya ba za ta fita ba sai har ta tabbatar da raba ƙasar Indiya gida biyu, Indiya da Pakistan. A wannan taƙi ne Mahatma Gandhi ya ƙara koma wajen Muhammad Ali Jinnah domin ya shawo kanshi ya yarda ƙasar Birtaniya da 'yanta ƙasar Indiya a matsayin ƙasa guda ba ƙasa biyu ba. Idan Birtaniya ta fita, sai kowa ya ware. Amma Muhammad Ali Jinnah ya kalli hakan a matsayin tarko, bai yarda da ƙudurin Mahatma Gandhi ba. Bayan wannan zama nasu, Jinnah ya sa ƙungiyoyin musulmi su fito domin yin zanga-zanga da nuna goyon bayan raba ƙasar gida biyu, wanda hakan ya haɗa sabuwar rigima tsakanin musulmi da 'yan aƙidar addinin Hindu, har ta kai ga Birtaniya ta aiko da sojojinta domin kwantar da tarzoma. Kafin sojojin Birtaniya su iso, musulmai sun kashe 'yan addinin Hindu da dama a matsayin ramuwar gayya, domin su ma 'yan addinin Hindu sun kashe 'yan addinin musulmi da dama a baya. Bayan wannan faɗan addini, sai gwamnatin Birtaniya ta zaunar da Gandhi da Jinnah domin su fahimta juna. Gandhi ya nemi cewa Jinnah ya yarda a haɗe ƙasar nan, kai ya bari a raba ƙasar gida biyu. Amma shi kuma Jinnah ya ƙi amincewa, ya ce ko da ma an haɗe ƙasar, 'yan addinin Hindu ba za su bar musulmi su zauna lafiya ba. Ba tare da son rai ba, Turawan Ingila suka amince da miƙa al'amuran Indiyawa zuwa ga Jinnah da Gandhi, amma dai sun amince da shawarar Jinnah. Gwamnatin Birtaniya ta raba Indiya gida biyu don dai su tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma addinan guda biyu, saboda kimanin mutane miliyan 10 zuwa miliyan 12 aka kashe a sakamakon faɗin addinin Hindu da Musulmi. A nan ne Turawan Birtaniya suka umarci duk wani musulmi da ke zaune a yankin Hindu ya kwashe inashi inashi ya koma yankin musulmi. Su kuma 'yan addinin Hindu da ke zama a gefen musulmi su tattara ina su su dawo yankin Indiya, inda suka shata sabon layin iyakoki tsakanin Pakistan da ƙasar India. Birtaniya ta 'yanta su a matsayin ƙasashe masu zaman kansu masu cikakken 'yanci a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 1947. Amma kuma Gandhi bai amince da wannan rabo ba. A maimakon murna, sai Gandhi ya shiga yin azumi don yin zanga-zangar kawo zaman lafiya a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewa ba da son ransa aka wannan rabo ba, amma ya yi wannan azumi don ya kawo zaman lafiya, domin da a ce can kansu a haɗe yake, babu ta yadda za a raba ƙasar a yau. Labarin wannan azumi na Mahatma Gandhi ya mamaye gabaki ɗaya nahiyar Indiya. Azumin nashi ya yi matuƙar tasiri, ya kawo zaman lafiya a tsakanin addinan guda biyu, amma fa a wannan lokacin. Yanzu kuma bara mu taɓo yadda Gandhi ya bar duniya. A ranar 30 ga watan Janairun shekarar 1948, da misalin ƙarfe 5:17 na yamma, Gandhi na tare da jikokinsa a wani lambu da ake kira Bira House, wanda a yanzu ake kiran shi da Gandhi Smriti. A kan hanyarsu ta zuwa jawabin taron addu'a, sai ga wani mutumi da ake kira Nathuram Godse, shi ma ɗan ƙabilar Hindi.
A nan ne ya harba harsashen bindiga sau uku a ƙirjin Mahatma Gandhi. Wasu sun ce Gandhi a nan take ya mutu. Wani ɗan jarida kuma ya ce sai da aka shigar da shi wani ɗaki da ke cikin wannan lambu. Bayan mintuna 30 Gandhi ya ce, "Gagarin kunan." Inda Prime Minister na ƙasar India a wannan lokaci ya fitar da sanarwar mutuwar Gandhi a gidan rediyo. Amma daga baya an kamo wannan mutumi da ya harbi Gandhi tare da makarabansa mutum bakwai, su takwas kenan, aka yanke musu hukunci ta hanyar rataya a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 1948. Gandhi ya bar duniya yana da shekara 78. An yi matuƙar jimamin mutuwar Gandhi a faɗin duniya, musamman a India da South Africa. Miliyoyin mutane ne suka halarci jana'izarsa, inda aka ƙona gawarsa bisa al'adarsu ta Hindu. Aka zuba tokarsa cikin wata ƙaramar tukunya ta laka, aka nutsar da shi cikin teku. Inda aka kashe Gandhi kuma ya zama gidan tarihi na Mahatma Gandhi. Wa'annan su ne kalaman Gandhi na ƙarshe, wanda idan aka fassara shi yana nufin Kai Ram. Shi dai Ram ubangiji ne ga 'yan addinin Hindu.
To, wannan shine cikakken tarihin Mahatma Gandhi. Idan har bidiyon ya burge ku, ku yi like, ku yi sharing, sannan ku yi subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai kala-kala. Ni ne naku ba shi nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.